Aka hito ana kwatanta ma talaka bawan Allah cewa a'a, a cikin ƙoƙarin da suke na yaƙi da ta'addanci, wai sun kame motuna wajen 602 waɗanda an tanade su don a kai ma 'yan ta'adda. Kuma motunan ga da aka gwado talabijin duka windi ne da ake kira da suna roba-roba ko kuma wayo wani kuɗi na. Jama'a, magana ta fi sabilillahi, ɗan ta'adda yana amfani da motuna windi ko kuma wayo wani kuɗi na? Shin telam 10.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau yawmul ahad, dimanche ce, ta yi daidai da 1 ga wata na 9, miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, an zo gurin, an zo gurin maras dalili. Wato kun ga maras dalili ya ga Allah ya tona asirin ‘yan uwa ne. An taho da motuna za a kai musu. Hukuma mai albarka ta Nijar, Allah ya taimake su sun gano waɗannan motuna an kame. Ya hito shina wani shure-shure da bai hana mutuwa. Allah ya ci gaba da tona muku asiri marasu dalili. Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Allah ya ci gaba da kaskantar da ku. Allah ya ci gaba da walakantar da ku kamar yadda kuke so ku ga ƙasar Nijar ta walakaita ta tozarta. To babu lahi, bari mu yi fashin baki. Motuna, ƴan uwa musulmi, an hito da su ne daga Port na Gine, moto 602 wanda jami'anmu masu albarka waɗanda za mu iza jinjina ta musamman gare su, tun daga DG na Douane ha ainihin wato minister na ainihin wato harkokin kuɗi na ƙasa, ministre de l'intérieur kenan, da kuma minister na cikin gida kenan, mai girma Janar Muhammad Tumba. Wayannan sun yi matuƙar ƙoƙari, wato da su waɗanda suka kama da jagororinsu DG da kuma minister kin l'intérieur da shi Muhammad Tumba da ya zo wurin ziyarar yadda abubuwan suke, duka muna ƙarfafa muku gwiwa. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ci gaba da taimakon ku a cikin waɗannan ayyuka kyawawa waɗanda 'yan Nijar suke alfahari da su. Wallahi wannan gaisuwa ba ta wace ba kaɗai. Akwai mutane na Nijar daga ƙasashen waje, wallahi har daga ƙasar America sun yi kire ni sun ce a isa babbar gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaro na Nijar da suka yi namijin ƙoƙari wajen gano waɗannan motuna waɗanda aka taho da su za a shiga a cikin daji a kai ma 'yan ta'adda. To amma kun ji shi maras dalili ya zo shina cewa wai ina aka kan hari da windi. Ai kai baka sani na ba, su 'yan uwarka 'yan ta'adda na Mali ba su faɗa maka ai har da windi suna kan hari? Ko ba su faɗa ma wata magana na ba cikin magungunan da suka faɗa maka 'yan uwarka na 'yan ta'adda na Mali? Domin kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Mali, kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Burkina, kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Najeriya, kuma kana da 'yan uwa 'yan ta'adda na Nijar. Duka waɗanga 'yan uwarka na waɗanda kuke ƙoƙarin ku ga Nijar ta koma baya, kuma Allah ba zai ba ku nasara ba marasa dalili. Allah ba zai taɓa ba ku nasara ba. Nijar ƙasa ce wadda tana ɗauke da adadin mutane sama da miliyan 20 da wani abu, kuma musulmi dare da rana suna addu'a ga wannan jagoranci. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya tsare ƙasar Nijar, Allah ya kiyaye jagororin ƙasar Nijar. Wayannan motuna an shigo da su ne tun daga wancan ɓangare na Gine, porkin Gine aka taho da su. Ana ganewa ko? In motuna na kasuwanci, ai sai a samu takarda rubutatta cewa gashi kaza kaza wanda za a yi mu'amala tsakanin duwan da su waɗanda adda motuna da sauransu. Duka babu wannan. Ana gane dama yaudarar da aka daɗe ana ma hukumar Nijar kenan. Eh, haka ne ake yi, sai a ɗauko makamai, a ɗauko motuna, a zaka a kai cikin daji, sai a watsa musu, shi kenan sai su zaka su ɗauka. To.
To Allah ya tona musu asiri, Allah ka ci gaba da tona musu asiri, Allah ka ci gaba da kaskantar da su, Allah ka ci gaba da walakantar da su. Insha Allahu ba kai ba da a can waje ko ƴan uwarka maƙiya Niger, maƙiya wannan jagoranci da a cikin ƙasar Niger, za mu ci gaba da yin addu'o'i, za mu ci gaba da yin alƙunutu. In Allah ya so mutum shina tahe ga titi saboda munafuncin ƙasa te zaka gani ya kama da wuta. Insha Allahu mutum na tahe ga titi zai kamawa da wuta da izinin Allah, saboda cin amana Allah, saboda cin amana ƙasa te. Ba kai ba da a can waje ko ƴan uwarka da annan cikin Niger, alƙunutun nan da muke yi dare da rana, addu'o'in nan da muke yi in muka kai goshin mu ga sujuda, insha Allahu Allah zai ci gaba da kaskantar da ku, zai ci gaba da walakantar da ku. Domin mu abin da muke da buƙata ƙasar mu ta Niger ta zamna lahiya, abin da muke da buƙata jagororin mu su zamna lahiya, a jagorance mu a cikin kwanciyar hankali da lumana, mu ci arzikin da Allah madaukakin sarki ya kore muna a ƙasar mu ta Niger. Wannan shine gurin mu. Ba mu da gura a yaƙi kowa, amma muna da yaƙinin duk wanda ya sa gurin zai yaƙe mu dan ya cutar da mu, dan ya kwashe arzikin ƙasar mu, Allah zai ba mu nasara. Muna da wannan yaƙini ga Allah. Saboda haka Allah ke tabbuwa yadda ƙasar Nijar. Saboda haka gaisuwa da ban girma ga General Mohammed Tumba da ya kai ziyara wannan wuri domin ya ga sakamakon motunan da aka kama, da Minister de l'Intérieur wanda shi ma ya yi matuƙar ƙoƙari, ƙarƙashin shi ne ainihin duwan take shi ma ko da DG da su jami'an duwankin da Allah ya sa suka kama wa'annan. Allah ya saka muku da alkhairi. A ci gaba da ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari, jami'an tsaro a ci gaba da ƙoƙari. A cikin kowace iyaka, kowace mota ta biyo, a tsaya a fattashe ta, a bincike ta, a gani in ba ta ɗauke da lalako abubuwa. Wannan shine aikin da ya kamata jami'an tsaro kuma yi da hankali gare shi. Wannan kuma ya kasance izina gare mu. Kan mu ɗauki abin ƙaramin abu, moto 602 ko mutum biyu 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 za su hawan su, sai an samu mutum 1,200. Ka gani ko? Saboda haka mutane ya kamata a kiyaye, wato a kula da wannan abubuwa. Mutane sun ɗauki abin nan kamar ba wani abu ba, wallahi wani abu na. Kuma wata galaba ce da Allah maɗaukakin sarki ya ba mutanen Nijar. Shi yasa kuka ga marasa dalili ya hito fusace shi na faɗa, domin ya ga an ci galaba a kansu. An taho za a kai ma 'yan uwa ne na cikin daji motuna, Allah ya tona asiri an kame motuna. Saboda dama shi ɗan wajen masu motuna na. Ba ɗan wajen Nijar na ba, saboda inda ɗan wajen Nijar na to na sai shi ce alhamdulillah, tunda dai dama da motuna na aka kan hari, to kuma an kama motuna, to alhamdulillah Allah ya ba da nasara. Dama shi ɗan wajen masu motuna na, bakin cike shi da motunan nan ba su wuce ba, shine a bakin cike shi da kun ga ya hito yana haushi. To Allah ka tsare mu da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka kiyaye ƙasar Nijar da kiyaye. Allah ka ɗaukar da addinin musulunci ga musulmi, Allah ka ɗaukaka tutar ƙasar Nijar, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimake mu da arziki mai albarka, da ruwa masu albarka, da abinci mai albarka, da kwanciyar hankali mai albarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.